Bismillahirrahmanirrahim. Uwanin ƙauye, babi na 5. Idan ma saurare ba su manta ba, mun tsaya inda Dada take cewa, yanzu dama Muɗɗafa kana da tarin nasihohin nan tuntuni ba ka yi min ba? Ni dai wannan maganar a rufe ta a nan, kada ma Sa'idu ya ji, don wallahi sai ya kusa cinye ni ɗanya. Gaba ɗaya suka amsa mata. Dama wannan abin kunyar ai ba za mu bari ya fita ba Dada. Yanzu dai a tambayi Uwani tun da haƙƙinta ne ta yafe masa? A nan muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Uwani da ke gefe ta saki murmushin ƙeta ta yi saurin cewa, ni dai baba na riga da na yafe masa. Baba Isuwa ai tamkar mahaifina na ɗauke shi. Da sauri Jafar ya dube ta, don haka kawai ya ji bai yarda da kalaman Uwani ba. Allah ya miki albarka Uwani. Dama ɗa ba sai wanda ka haifa ba, kai ciyo rayuwa. Allah ya gafarta wa yaya Umaru. Baba Isu ya faɗa yana share ƙwalla. Uwani ta saki murmushin ƙeta a ranta ta ce, za ka ga ɗa ba sai ka haifa ba. Baba Idris ya musu nasiha, sannan ya ce shi da kansa a ranar zai kira su aramma. Za a yi saukar Alƙur'ani a gidan gaba ɗaya. Baba, ni fa gani nake wannan abin da aka yi musu, kamar tsoratarwa ne wani yake musu. Idan aljanun gaske ne, ai da tuni sun ɗauki mataki. Kada a yi wasa da hankulan mutane, a dai duba lamarin. Jafar ya maganar yana zuba wa Uwani kallon tuhuma. Dan yadda ya ga tana sakin murmushi, ya ji san bai yarda da ita ba. Koma dai menene, ai babu abin da ya fi ƙarfin Ubangiji Jafaru. Allah ya mana maganin wannan masifa. Baba Mustapha ya faɗa. Gaba ɗaya suka amsa da amin. Uwani na haɗa ido da Jafar ta sakar masa harara haɗe da murguɗa masa baki. Kasancewar sunan gidan Baba Isu ya zo a lokacin hutun zangon karatu, haka ya sa ilahirin zuri'ar gidan suka hallara. Musamman da ya kasance Baba Mamman ya dawo gida ne gaba ɗaya, domin lokacin ritayarsa ta kusa. Kuma a wannan kwanakin ne yake shirin tarewa a katafaren gidan da ya gina a nan cikin unguwar Rijiyar Zaki wadda take jihar Kano. Hajiya Saratu da iyalanta sai shan ƙamshi suke suna kallon mutane ɗaiɗai, don ko maganar arziki bata cika haɗa ta da sauran bacalolinta ba. Sanin halinta na raini da wulaƙanci ya sa su ma sauran mutanen gidan suke kama mutuncinsu ba tare da sun shiga sabgarta ba. Asalin tarihinsu. Malam Haruna Mai Shanu shi ne ainihin cikakken sunan marigayi Malam, mahaifin su Baba Isuwa kenan. Asalinsa mutumin garin Rigana ne, wanda yake cikin ƙauyen Lambar Ƙunci. Ɗaya daga cikin ƙananan ƙauyukan da ke jihar Kanon Dabo, Najeriya. Sunan Mai Shanu ya samo asali ne tun a gurin mahaifiyarsa, kasancewarsa fitaccen Bafulatani a wannan ƙauyen. Duk girman garin babu mai albarkar shanu da dabbobinsa. Yana da matar aure ɗaya da 'ya'ya biyu. Sun kasance duka maza ne. Malam Haruna shi ne babba, sai ƙaninsa mai binsa Sa'idu, wanda bayansu mahaifinsu bai sake haihuwa ba. Bayan mahaifiyarsu Malam, mahaifinsu ya auri mata biyu, sai dai ko ɓatan wata ba su taɓa yi ba. Mahaifiyarsu ta rasu tun suna samari, yayin da mahaifinsu ya rasu bayan da kowannensu ya yi aure a lokacin Malam haihuwarsa biyu. Baffajo tun da ƙuruciyarsa yakan ɗibi shanu da awakinsa su tafi garuruwa kiwo, bayan wani lokaci sai ya dawo gida. Haka yake yi har zuwa lokacin da su Malam suka zama samari, su ma yake nuna musu hanyar kiwon shanu. Sai dai tun suna yara, ya fahimci sam ba su da ra'ayin kiwace-kiwacen shanu da yake yi. Bayan da mahaifinsu ya rasu, sai suka ɗora daga inda ya tsaya, sai dai su ba kamar Baffajo ba. Don tun bayan da ya rasu, bai fi sau uku ko huɗu suka fita da shanu zuwa wasu garuruwan ba. A wannan lokacin ne kuma, wata rana bayan Malam ya fita da shanun da suka gada a gurin mahaifinsu, ya yi nisa sosai da garinsu, sai ya faɗa tarkon wasu 'yan fashin daji. Kasancewar kuma sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, sai suka yi masa ƙwacen shanu da yawa. Kaɗan ya rage ba su hallaka shi ba, Ya dawo gida da tsirarin shanun da ko 10 ba su kai ba. Wannan yanayin da suka shiga, wasu sun dasa zargi har da saka hannun mutanen garinsu, yayin da wasu kuma suka ce jarabta ce kawai daga gurin Ubangiji. Dalili kenan da ya sa bayan da Malam ya warke, suka haɗa shi da ɗan uwanshi suka bar garin gaba ɗaya, tare da sayar da ragowar shanun. Suka dawo wani ɗan ƙauye a garin Kura suka fara kasuwancinsu. Kuma cikin hukuncin Ubangiji sai Allah ya saka musu albarka. Hauwa Kulu Ibrahim Mai Allo shi ne cikakken ainihin sunan Dada. Asalinta mutuniyar garin Bauchi ce. Baƙar Bafulatana ce, tana da kyau daidai gwargwado. Mahaifinta Malamin Jo ɗan gidan malamai ne, domin a rigarsu gidan su Dada ba ɓoyayyen gida ba ne. Mahaifinta yana da mata biyu da kuma 'ya'ya guda bakwai. Musa shi ne ainihin sunan Malam na Madina, kuma shi ne babban yayan su Dada. Uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Ya auri matarsa bayan zamansu mai tsawo Allah ya mata rasuwa. Sai dai bayan ita ya yi aure da dama, amma kuma bai taɓa samun haihuwa ba. Dada ita ke bin sa, sai kuma Fatsima. Sai dai akwai tazara sosai tsakanin Dada da Fatsima. Fatsima ta rasu a gurin haihuwa. Ta rasu ta bar 'yarta Abuwa. Dalilin da ya sa Dada da ita da na Madina kaɗai suka rage waɗanda suke uwa ɗaya uba ɗaya. A lokacin da mahaifiyar su Dada ta haifi Fatse, har ta cire rai da sake samun haihuwa. Hasiya, Safare, Sule, Gali su ne sauran 'yan uwan Dada wanda suke uba ɗaya. Malam ya haɗu da Dada ne a lokacin da suka fito kiwo garin Bauchi, tun mahaifinsu na raye. Da haka ba a ɗauki lokaci ba aka tsayar da maganar aure. Bayan wani lokaci aka ɗaura musu aure. Da yake Dada nesa da garinsu za a kai ta, sai mahaifinta ya haɗa ta da ƙanwarta Fatse. A kan bayan wani lokaci idan Dada ta saba, sai Fatse ta dawo gida. Sai dai ko da Malamin ya buƙaci Fatse ta dawo, Malam da kanshi ya je har garin Bauchi ya roƙi arziki a bar musu Fatse a gurinsu. Ganin yadda Malam ke kula da Dada da kuma girman da yake bashi, sai kawai ya kawar da kai ya haƙura ya bar masa ita. Dada da Malam sun haifi 'ya'ya tara, bakwai maza sai biyu mata. Baba Yunusa soja ne, Baba Mustapha road safety ne, Baba Idris malamin makarantar sakandare, Baba Mamman ɗan sanda ne, Baba Rufa'i likita ne, Atika, Halimatu, Marigayi Umaru wato mahaifin Uwani, sai kuma Baba Isu wanda yake sayar da itace. Baba Sa'idu ƙanin Malam yana da mata ɗaya da 'ya'ya biyar, biyu maza sai uku mata. Ya auri matarsa ne a garin Rigana, kuma tun bayan komawarsu Kura suka fara kasuwanci shi da ɗan uwansa, sai ya fara tafiye-tafiye zuwa garuruwa. Sannan a hankali sai neman nasa ya fi ƙarfi a garin Zaria, da haka ya ɗauki iyalansa suka koma can da zama. Cikin ikon Allah kowannensu ya ci gaba da zama da iyalinsa. Da yake Dada kwanuka ta dinga yi, gaba ɗaya 'ya'yanta tazararsu babu yawa. Kuma a lokacin da take da cikin Isuhu, Allah ya yi wa Malam rasuwa. Kafin rasuwarsa ne ya biya mata Makka. Zuwan farko Umara ta je ta yi, sai zuwa na biyu suka je tare suka yi aikin hajji. Malam Sa'idu ya kaɗu da rashin ɗan uwansa, domin ko mutuwar mahaifinsu ba ta buge shi haka ba. Daga nan kuma ya riƙe dukiyar ɗan uwansa da amana, yana juya musu, kuma ya ci gaba da tallafawa Dada ita da yaranta. Ya tsaya musu kai da fata, suka sami ilimin addini da na zamani, kuma har Allah ya ci da su suka sami aikin yi. Sai dai ba da aikin gwamnati kaɗai suka dogara ba, domin suna harkar kasuwanci, kayan robobi da harkar kayan abinci. Baba Mamman yana da matar aure ɗaya, Hajiya Saratu da yara biyar. Jafar shi ne babba, Ibrahim, Shukura, Jidda, sai Mufida wacce suke kira da Auta. Hajiya Saratu 'yar aminiyar mahaifin Baba Mamman ce. Ba ta son mutane ko kaɗan. Mace ce mai faɗin rai da kuma taƙama. Uwa uba tana son kanta, ga ta da tsananin kishi.
Sannan akwai ta da son hulɗa da mutane masu kuɗi. Wannan halin nata ya sa ko kaɗan ba sa jituwa da Dada, kuma kusan halayenta ne su Shukura suka ɗauka gaba ɗaya. Jafar da Ibrahim ne ba su da irin halinta, sai kuma Auta, don haka har sun fi Shukura sabo da mutanen cikin gidan. Gidan marigayi Malam Haruna Mai Shanu, gidan gandu ne da ya haɗa kakanni, iyaye, jikoki da kuma 'ya'yan jikoki. Baba Mamman da Baba Yunusa kaɗai ne ba sa zaune a cikin gidan, kasancewar yanayin aikinsu da kuma sauye-sauyen garuruwan da ake musu a gurin aiki. Amma kowannensu yana da ɓangarensa a cikin gidan. Idan suka zo hutu suna sauka da iyalansu a ciki. Marigayi Umaru Haruna Mai Shanu shi ne mahaifin Uwani. Ya rasu tun mahaifiyar Uwani na da cikin wata 7 sakamakon hatsarin mota. Maryam Shu'aibu shi ne asalin sunan mahaifiyar Uwani. Dalilin mutuwar mahaifin Uwani. Haka ya sa Dada da su Baba Mamman suka ci gaba da kula da ita. Bayan wata 9 Allah ya sauke ta lafiya, ta haifi jaririyarta. Ta ci burin idan namiji ne ta mayar da sunan mijinta Umaru. Amma da ta haifi mace, su Dada suka tambaye ta sunan da take so a raɗa wa jaririyar. Da kanta ta ce a saka sunan Dada saboda irin karamcin da suka nuna mata. Sai ake kiranta da suna Uwani. Bayan da aka yaye Uwani ne mahaifin Maryam ya nemi da ta dawo gabansa da zama, domin zawarawa suna ta zuwa kai masa gaisuwa, da nuna suna riƙon a ba su aurenta. Ranar da za ta tafi ne Dada ta nemi ta bar mata Uwani, saboda soyayyar da take yi wa mahaifinta. Idan tana ganin ta za ta dinga jin daɗi. Bayan komawar mahaifiyar Uwani gidansu, ko shekara ba su rufa ba aka ɗaura mata aure da wani mutum. A lokacin yana da aure da mata ɗaya da yara 4. Maryam ta aure shi ne ba don tana son sa ba, sai don kawai ta yi wa mahaifinta biyayya. Amma har lokacin zuciyarta na ga mahaifin Uwani. Garin da take aure yana nesa da garin su Uwani sosai, kuma ta haifi yara biyu, mace da namiji ne. Sai dai ko kaɗan ita da kishiyarta ba sa jin daɗin zama da shi sakamakon mugun halin mijin nasu. Uwani ta taso a hannun Dada cikin kulawa da nuna tsantsar soyayya. Tun bayan tafiyar mahaifiyarta, Baba Mamman ya so a bashi riƙon Uwani, amma furar Dada ta hana shi. Lokacin da Hajiya Saratu ta ji, ba ƙaramin daɗi ta ji ba. Shekarun Uwani 14 a duniya, kuma irin fitinannun yaran nan ne da suka fita zakka a cikin unguwa. Rashin ji, rashin tsoro, kafiya da naci, tsokana da rashin yafiya, duka su ne halayen da suka mamaye Uwani. Har mutanen gari suka saka mata suna Uwanin ƙauye, saboda hatsabibanci da rashin jinta. Duk cikin gidan Mai Shanu Dada ce kaɗai ba ta ganin laifin Uwani, don haka duk wurin da ta shiga sai dai su bi ta da harara. Jafar ma'aikacin ɗan sanda ne mai ɗauke da muƙamin ASP. Shekarunsa 32 cif a duniya. Ya yi karatunsa tun daga firamare har zuwa matakin digiri a Jami'ar Bayero University. Miskili ne, bai cika surutu ba, sai dai wani lokacin bauɗaɗɗen hali gare shi. Yana da kirki ga wanda suka fahimci juna, sai dai wani lokacin yana da saurin fushi. Baya son raini ko kaɗan, kuma yana da kyakkyawar mu'amala da abokan aikinsa. Lokacin da ya fara aiki, jihar Kaduna aka tura shi. Bayan wani lokaci ne ya samu sauyin aiki zuwa garin Katsina. Daga baya aka mayar da shi garin Lagos. Ya kwana biyu a Lagos, don bai cika zuwa hutu sosai ba. Ko da ya zo, a gurguje yake komawa. Shi ya sa ma Uwani bata wani san shi ba. Tana yawan jin labarin irin kular da Jafar ɗin ya dinga bata a lokacin da take yarinya. Sai dai a wannan karon sam bata ga kalar mutunci a tattare da shi ba. Wannan hutun da Jafar ya samu kusan wata guda zai yi kafin ya koma. Kuma ya ji labarin zuwan mahaifansa hutu da kuma tariyarsu. Don haka shi ma ya yada zango a nan sashen Dada. Mu koma labari. Tamkar sabuwar munafuka.
Ko ɓarawon da yake sanda a daidai gaɓar da yake ɗaukar abin da ba nashi ba. Haka Uwani ta shiga ɗakin saɗaf-saɗaf tana tafe tana waige. Sai da ta kai ƙuryar ɗakin sannan ta sauke gauruwar ajiyar zuciya. Uban iyayi, ashe baya cikin ɗakin. Da tuni yana nan a katifa a naɗe kamar mai karyayyen ƙugu. Ta furta cikin salon kwaikwayon muryarsa. Motsin da ta ji a bayanta ne ya sa ta yi mutuwar tsaye. Zuciyarta ta fara harbawa tamkar za ta bijirewa zama a ƙirjinta. Cikinta ya shiga juyawa, yayin da zazzafan gumi ya shiga keto mata. Sharar zakarar da ta ji a bayanta ne ya sa ta sauke ajiyar zuciya. Ta saki murmushi a fili sannan ta furta, "Lawal, wallahi ka cika bibiyan tsiya, yanzu ɗakin ofisan ma sai da ka biyo ni? Idan kuwa ya kama mu wallahi sai ya kusa markaɗe maka wuya." Tamkar zakaran ya san da shi take, ya ci gaba da takawa yana tafe yana sakin kashi a cikin tsaftataccen ɗakin da ya sha gyara ta ko'ina sai zuba ƙamshi yake. Kafin Uwani ta ƙarasa kan katifar, tuni zakaran da ta kira da Lawan ya yi mata jagora zuwa kan lumtsumemiyar katifar da ta sha gyara. A ɗame take da zanin gado kamar gadon sabuwar amarya. "Lawan, ina ka baro Fanteka, uwar 'ya'yana? Na san tana can tana yawo ita da 'ya'yan iya." Uwani ta yi maganar kamar da mutum ɗan uwanta take. A saƙale ta hango yunifom ɗinsa na kayan 'yan sanda masu bulun riga da baƙin wando. Da sauri ta janyo ta hau kwaɓa kayanta, kafin wani lokaci tuni ta saka a jikinta. Sai da ta gama soshe kanta da ya ci kurkuɗe sannan ta saka Sai da ta gama shoshe kanta da ya ci kurkuɗe sannan ta kafa baƙar hularsa a kanta. Cikin ƙwambo ta fara taku ɗaiɗai sannan ta cake a guri ɗaya. "Ba na son hayaniya, matsa daga kaina, ƙazama mai kwarkwata." Ta yi maganar cikin kwaikwayon maganar Jafar. Tana faɗin irin maganganun da yake faɗa mata. Ta jima a tsaye tana surutunta sannan ta ƙarasa gaban madubin da ke can gefenta. Kamar a mafarki haka ta hange shi tsam kamar wanda ya haɗiye falwaya. Fuska a haɗe kamar ta fusataccen bijimin sa. Nan take yawun bakinta ya ƙafe, ƙafafuwanta suka ɗauki rawa, ƙirjinta ya shiga harbawa. Sai dai dakiya da ƙarfin zuciyar Uwani ya sa ta basar kamar bata gan shi ba. Iya iya, ta ji 'ya'yan kazar tana faɗa, yayin da zakaran da ya gama kasaye ɗakin ya fara cara. Da sauri kazar ta tunkaro ɗakin da niyyar shiga. A fusace Jafar ya sa ƙafa ya bal da ita. Wata azababbiyar ƙara Uwani ta ƙwalla kamar da ita Jafar ya yi bal ɗin. Ta fara tafiya wandon yunifom ɗin yana zamo mata. "Inna lillahi, kashe min Fantaken za ka yi?" Uwani ta yi maganar tana shirin fita daga ɗakin, yayin da Lawan zakaranta kenan.
Assalamu alaikum ‘yan uwana mata. Ga wani sirri na musamman da muka ƙara zuwa muku da shi, mai suna hatsabibin ruwa. Kun ga wannan ruwa? Shi muke kira da hatsabibin ruwa. Ina matan da kishiyoyi suka hana su zaman lafiya da mazajensu? Ina matan da kishiyoyi suka ɗauke hankalin mazajensu daga gare su? Ina matan da kishiyoyi suka hana su zaman lafiya da mazajensu? Suka ɗauke musu hankali ko da ta hanyar asiri ne. Ina kuma matan da mazajensu suke bibiyar wasu matan a waje, ba sa ba su lokacinsu sai na matan waje. To uwar gida, ga wannan hatsabibin ruwan gami da wannan garin maganin shi ne mahaɗin wannan hatsabibin ruwan da kuke gani. Ruwa ne mai tsarki, ruwa ne na addu'a, ruwa ne da yake ɗauke da sirrika na mallaka iri daban-daban. Uwar gida, idan har kika yi amfani da wannan hatsabibin ruwan gami da wannan garin maganin, idan kina ji ana cewa mutu ka raba, to haka za ki kasance tsakaninki da mijinki. Babu faɗa, babu wulaƙanci tsakaninki da mijinki, kullum sai nuna soyayya da kulawa. Daɗin daɗawa kuma, ga matan da suke cewa kwata-kwata ba sa sha'awa, sannan kuma ko da a ce sun yi amfani da maganin mata, namiji baya taɓa nuna jin daɗinsu. To idan har kika yi amfani da wannan hatsabibin ruwan, yana saukar da daɗi a gaban mace, Yana ƙara wa mace daɗi da ni'ima. Ki dinga ji namiji yana miki sambatu tamkar zai zauce. Daga ranar kuma sunanki shine ta gaban goshi, domin babu wata ‘ya mace da ta isa ta shiga tsakaninki da mijinki. Sannan kuma ba kowace mace nake siyarwa da wannan hatsabibin ruwan ba, sai mai matuƙar imani, domin mallaka ce ta ƙarshen magana. Idan har kuma kika yaudare ni, kika je kika yi amfani da wannan hatsabibin ruwan, kika cutar da mijinki ko kuma kishiyarki, ni kaina ba zan yafe miki ba. Sannan kuma shi dai wannan hatsabibin ruwan, idan akwai sihiri a jikinki ko kuma jikin mai gidanki, to yana karya shi nan take. Sannan shi wannan hatsabibin ruwan ba a samunsa a kasuwa, a wajen Hajiya Mira kawai ake samunsa, wato abokiyar nishaɗi. Sannan kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya. Don haka idan kana buƙatar yin odar maganinka, za ka iya tuntuɓar mu ta namban wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199.